Wannan hadisin daga Abu Huraira, daga haka ne ko? Daga Abu Huraira radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Yace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala adullukum, ba zan nuna muku ba, ala ma yamhu Allahu bihi al-khataya, a bisa abinda Allah yake kankare laifuffuka da shi, zunubai, wa yarfa'u bihi darajat, kuma ya daga daraja saboda shi. Qalu, sai suka ce, bala ya Rasulullah, ga ya mana ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato wannan wani usulubi ne na karantarwa don ka karkato da hankalin mai sauraron ka. Maimakon kawai ya gaya musu wayannan abubuwa guda uku suna kankare zunubai kuma suna ɗaukaka darajar mutum. Iya lokacin da za a faɗan hankalinka yana wani wuri, sai manzo Allah ce ba zan nuna maka abun da yake kankare zunubai yake ɗaukaka daraja ba. Kaga kana buƙatan ka ba da amsa, sai ka ce nuna mana ya Rasulullah. To yanzu zaka saurara ka ji. Za su ma ina wannan. Zan karantar da kai ayan da tafi kowace girma kafin mu fita daga masallacin nan, ko kuma sura guda biyu, sura da tafi kowace girma kafin mu fita daga masallaci, ko surori guda biyu. Shikenan hankalinka na nan har na zo, sai na zo zan tashi, sai ka ce ah, ka ce zaka karantar da ni kaza, sai a gaya maka su kamar yadda manzon sun ayyuka wasu sahabbai. To kaga wannan karkato da hankalin mutum ne. Ko ka ce yanzu kun san kaza kuwa? Sai ce a ba mu sani ba. To kowa zai so ya ji abu, falalan abu. Ba zan nuna muku abun da Allah yake kankare zunubai da shi ba, shafe zunubanka, sannan ya daga darajanka. Suka ce nuna mana ya Rasulullah. Kaga ya dawo da hankalinsu. Sai ce isbabul wudu'i alal makarihi, cika alwala a lokacin da ake ki, lokacin da ba a son cika alwala shine lokacin sanyi. Lokacin sanyi kana son kai maza maza ruwan sanyi, ka abin nan, ka gama alwalanka ka tafi. To wannan yana in kai ka tsaya ka cika alwalan, gashi ba daɗi amma kai, to Allah zai ɗaukaka zunubanka. Ma'ana ka yi ta sau uku uku, sau ɗaya ma in kai ya wadatar ai, sai ka tsaya kai sau uku. Wannan zai ɗaga darajan kai, kankare maka zunubanka. Duk lokacin da aka ce lokacin sanyi, to kar ka hararo garin ku kawai. Misali Jimeta, Yola, ai ba a sanyi. Yaushe ne in ka zo yin alwala za ka ji sanyi ya matsa maka? Yana da wuya, yana da wuya. Lokacin da kai ke jin sanyi ma wani ya zo zafi yake ji garin. To kaga garuruwa masu sanyi kamar Jos kenan ko? Sai kai misali da Jos, amma ba da Maiduguri da Yola ba. Su ne iska na kaɗawa, tsananin sanyi. Kowa in ka je garin a lokacin zaka ji ka takura, alwalan ma kana buƙatar ruwan ɗumi. To kaga irin wayannan wuraren in ka je, ko kuma Turai inda ake abin nan dusan ƙanƙara can yammacin duniya, ko ƙasashen Sham, su abin nan Falasɗin da su Jordan da Siriya, inda ake dusan ƙanƙara, inda alwalan dole sai da ruwan zafi, barki dole sai da ruwan zafi, sai ka mammaka kayayyaki a jikinka zaka iya fita masallaci a lokacin sanyin su. To kaga irin wannan ake nufi. Sai ka tsaya ka yi alwalan cikakkiya a lokacin da iska take fifitawa, wani baya son ya taɓa ruwa. Ba kai sau ɗaya, sai ka yi har sau uku. To wannan zai ɗaga me? Zai ɗaga darajanka.